A wannan mai tambayar kuma ya ce, "Assalamu alaikum malam. Malam, menene fassarar mafarkin mai tonon kabari?"
Shafi Gani Annabulsi ya fassara mafarkin mai tonon kabari a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 358, babu nuni, babu da yake magana akan harfin nuni, yake cewa a mafarkin mai tonon kabari baya da kyau. Wani mutum ne wanda yake bibiyan ainihin harkoki ko mu'amalolin mutane yake son ya tona masa asiri. Saboda yawanci kabari za a gani idan ka lura, wanda yake cikin kabari an riga an binne shi, an taimaka masa, an ruha masa asiri, ba hali a ji warinsa ko wani abu makamancin wannan. Wanda ya je ya tono sa, to ba wai a wannan fannin ilimin ba wai tono shi zai ba, a'a, wasu abubuwa, ayyuka da yayi wanda ba su da kyau ne zai riƙa tattaunawa, kamar yadda ake samu a social media, wani mutum ya rasu sai ka riƙa ɗauko abubuwa nashi wanda suke ba su da kyau, wanda yake na kuskure, ka riƙa bayani a kansu. To duk wanda ya mafarkin mai tonon kabari, mai yiwuwa zai gamu da wasu mutane wanda suke bibiyar laifuffukan mutane suna faɗi ko a social media ko a zahiri. Wallahu alam, Allah shi ke da sani akan wannan.
Masha Allah.